العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, wadda a yau dai muna 8 ga watan Sha'aban. Azumi saura kwana 20 da nawa kenan, da biyu ko? Shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 27 ga watan 1, shekara ta 2026 miladiya. Daidai wannan lokaci muke gabatar da karatun Fiqhul Wadi min alkitabi was sunnati ala mazahibil arba'a, ma'ana karatun fiqhu don gane addini a sauƙaƙe, wadda aka ciro daga cikin Alƙur'ani da hadisai, sannan kuma an ɗora shi akan waɗannan mazhabobi guda huɗu: Malikiya, Shafi'iyya, mazhabar Imamu Abu Hanifa, sai kuma mazhabar Imamu Ahmad. To akan wannan aka ɗora wannan littafi mai albarka, wadda kuma a karatun da muka tsaya a baya mun tsaya akan salatul khawfi, hukuncinta da kuma dalilin shar'anta ta a musulunce, har ma sharuɗanta mun yi. To yau abin da yake gabanmu shine kaifiyatuha, yadda ake yin ta, yadda ake salatul khawfi, ma'ana sallar tsoro kenan. Idan ana fargabar wani abu zai cimma musulmi, musamman ma a filin yaƙi, to shine aka shar'anta yin wannan sallah, saboda ita sallah kwata-kwata babu inda aka ɗauke wa ɗan adam ita, ko a wanne hali kake ana buƙatar ka yi ta, Malam ya ce li salatil khawfi kayfiyatin mukhtalifa, wato ita sallar tsoro tana da wato yanayin yanda ake yin ta daban-daban. Wa yarji'u hadha al-ikhtilaf ila ikhtilaf ar-riwayat al-warida fi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin ya bayi ne ga saɓanin da aka samu wajen saɓanin ruwayoyi, kuma dukkaninsu waɗanda aka gani ne a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabin an yi tafiya da shi, ya ga Annabi ya yi, kuma wancan da aka tafiya da shi ba irin wannan ya ga an yi ba. To wannan shine dalilin da yasa aka samu saɓani da yawa. Malam ya ce wa qad ahsa ba'dul fuqaha'i hadhihi al-kayfiyat fawajaduha la takhruju fi jimaliha an sab'i kayfiyat. Malam ya ce malamai sun ƙididdige ta, musamman ma wasu daga cikin malaman fiqihu, duk da tattara wannan yanda yanayin yadda ake yi ɗin nan, kowa ya kawo nasa, kowa ya kawo nasa. Ya ce gaba ɗayan aka ƙididdige ta ba za ta gaza, gaba ɗayanta an haɗa ta ba za ta gaza yanayi bakwai ba, yadda ake yin ta daban-daban daban-daban har kala bakwai. Malam ya ce sa'aktafi huna bi zikiri ba'dha, ya ce shi ma a nan za mu ambaci wasu daga ciki, ba ma du gaba ɗaya bakwai ɗin ba, saboda waɗansu sun yi kama da waɗansu. Shi yasa shi wannan malamin sai ya zaɓo bai fi kala uku ba ya mana bayani a kanta. Ya ce wa yanbaghi an na'rifu ko an na'rifa anna salatal khawfi Bi ayi kayfiyya min hadhihi al-kayfiyat sab' إنما تكون في غير شدة الخوف، أعني في حالة التي يستطيعون أن يؤديها عليها. Yace ya dace mu san cewa ita wannan sallah ta tsoro, kowanne yanayi a cikin waɗannan nau'o'in nata guda bakwai da aka ambata, ana so ta kasance sai ana cikin wato yanayi wadda ba yanayi ne na tsoro matsananci ba, a halin da hakan ma za a iya yin ta ne. Sai a halin da za a iya yin ta ne. Idan tsoron ya yi tsanani da yawa, firgici da hargitsi ya yawa, to akwai lokacin da ba ma sai an sauko ƙasa ba ma, akan doki ake yin ta, ana sara da takobi kuma ana Allahu akbar, ana yin sallar azahar ko la'asar. Yace to sai ma akwai lokacin da in tsoron ya yi tsanani, to ba za ma a samu damar a sauko a shirya ta a ƙarba ma, balle a ce waɗannan su tare can, waɗancan su tare can, saboda abokan gaba sun cimma musulmai. Amma fi shiddatil khawfi, malam ya ce amma idan ana cikin tsananin tsoro, to fal amru yakhtalifu ala ma sayati bayanuhu insha Allah. Yace to lamarin ya bambanta kamar yadda bayanan kowanne zai zo in Allah yarda a cikin karatu. To yanzu za a yi kala ta farko. Malam ya ce kaifiyatul ula, kalar farko yadda ake sallar tsoro, salatul khawfi kenan. Malam ya ce idza kana al'adu fi ghairi jihatil qibla, idan ya zamto abokan gaba ba sa ta ɓangaren alƙibla, ya qasimu imam aljundi ila ta'ifataini. To saboda haka shi kwamanda zai kasa wannan rundunar ta yaƙi zuwa kaso biyu. Fa yusalli salata sana'iyya, ya ce zai yi sallah wacce take mai raka'a biyu ne shi, saboda dama matafiyi ma an ce ya rage sallah ya raka'a biyu, balle kuma wanda yake cikin yaƙi, ga tafiya ga yaƙi. To gaba ɗaya sallar tsoro raka'a biyu ake yi kowace, banda magariba, ita ba a mata ƙasaru. To zai yi sallah raka'a biyu, bi kulli ɗa'ifatin raka'a, kowace runduna zai yi raka'a ɗaya da ita. Wa tusalli kulli ɗa'ifatin wahadaha raka'a, kowace runduna kuma ta yi raka'a ɗaya ita kaɗai. Malam ya ce wa tafsili hadha, rarrabar wannan lamari shine qad jaa bihi hadith Salih bin Khawas an Sahal bin Abi Khasma. Hadisi ne daga Sahal bin Abi Khasma ya ce anna ta'ifatun, haƙiƙa wata daga cikin runduna, saffat ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi sahu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'ifatun, wata rundunar kuma, wijahal adu, ita kuma tana fuskantar abokan gaba. Fa salla billati ma'ahu raka'a, annabi ya salla da rundunar da take tare da shi raka'a ɗaya. Thumma sabata qa'iman, sannan sai ya tabbata a tsaye. Fatimmu li anfusihim, sai kuma suka tashi suka ciko da kansu. Summan sarrafu wujahal adu, sannan suka koma suka ci gaba da fuskantar abokan gaba. Waja'at ta'ifatul ukra, sai ita ɗaya rundunar wacce take tsare abokan gabar ita ma sai ta zo. Fa salla bihim raka'a allati baqiyat min salatihi, sai yayi ragowar raka'a ɗayan da ta rage masa a cikin sallarsa. Thumma sabata jalisan, annabi bai yi sallama ba sai ya tabbata a zaune. Su kuma fa atimmu li anfusihim, suka tashi suka ciko da kansu. Thumma sallama bihim, daga nan annabi yana yin sallama, su ma sai suka yi sallama. An fahimta? To yaya abin yake kenan? In dai an gane ya lamarin yake. Hmm? Ai me?
Eh, haka ne, ya ɗauko bayanin tiryam tiryam. Kawai so nake a kwatanta min a ce ga waɗansu can a can, ga waɗansu a nan. Kawai da aka tashi, annabi ne da sahabbai ana filin daga, ka ƙaddara mutum shida ne, sai mutum uku suka juya da masunsu da takubbansu, su kuma mutum uku annabi ya zo ya sahu da su. Da ya sahu da su aka yi raka'a ɗaya, kawai sai ya tashi ya miƙe. Su kuma a wannan miƙewar, maimakon annabi ya sake yin ruku'u tare da su, to bai yi ruku'u tare da su ba, sai ya ba su dama suka yi ruku'u suka yi sujjada. An gane aiko? Suka yi ruku'u suka yi sujjada. Sannan da suka yi ruku'u suka yi sujjada, sai suka janye jikinsu, shi annabi yana tsaye. Sannan sai waɗancan suka dawo, su kuma waɗanda ba a tayar da sallar da su ba, sai suka zo suka yi kabbara a bayan annabi, sai annabi ya yi ruku'u ya yi sujjada tare da su. Waɗancan sun samu ɗaya, su ma waɗannan sun samu ɗaya. Amma fa waɗancan, kar ka manta fa, har yanzu a cikin sallah suke, ba su yi sallama ba, domin ba a yin sallama liman bai sallama ba. Sun je sun fuskanci abokan gaba, kuma duk a cikin sallar ake yi, duk a cikin sallar suna riƙe da makamansu. To lokacin da annabi ya ƙarasa raka'arsa da waɗannan, kaga shi yayi biyu kenan ko? Su kuma waɗancan dama sun yi biyu ba su yi sallamar ba. Bayan sun yi ɗaya da annabi, annabi ya tabbata tsaye, su kuma suka yi ƙara ɗaya. To da ya zo ya yi ruku'u ya sujjada da waɗannan da suka yi ɗayan, sai annabi ya zauna bai sallama ba, su kuma sai suka miƙe suka ƙara ɗaya. Kaga an yi duro kenan, kowa biyu biyu. Har yanzu ba su sallama ba waɗancan fa. Lokacin da suka zauna aka yi zaman tahiya, sai waɗancan su ma suka dawo, sai annabi ya sallama, shi kenan an sallame daga sallah. Kaga dai a ɗan minti biyun yin sallama dai, ai abokan gaba ba su zo su rufar musu ba. To kaji wannan shine ake sallar tsoro karo na farko, yanayi na farko, kalar farko kenan a cikin kaloli guda bakwai. Kowace runduna za ta yi raka'a ɗaya tare da annabi. Rundunar farko in ta yi raka'a ɗaya da annabi, annabi zai tsaya a tsaye, ita ta cika sallar ta koma filin daga, ba kuma sallama ma za su yi ba, janye jiki za su. Runduna ta biyu ita kuma idan ta zo ta samu annabi a tsaye, za su yi ɗaya da ita da annabi. Idan ya zauna zaman tahiya, su kuma su miƙe su ciko, sannan sai a yi sallama gaba ɗaya. Shikenan, wannan shine kaifiya na farko. To kaifiyatu saniya, kala ta biyu kuma cikin sallar tsoro, an yusalli al-imam bi kulli ta'ifatin raka'ataini, fatakunu raka'atu raka'a fatakunu ko fatakuna raka'atan al-ulayani lahu fardan wa raka'atan al-ukhrayani lahu nafalan. Kaifiya ta biyu kuma shine liman zai yi sallah da kowace runduna, zai yi raka'a biyu da ita, kowace zai yi mata raka'a biyu, amma sai dai ya zamto raka'o'in biyun farko ga shi limamin za su zama farilla ne, raka'o'i biyu na ƙarshe kuma ga liman ɗin dai sai su zama nafila. Eh, duk gaba ɗaya biyu biyu, shi yayi huɗu kenan. To biyu nafila za ta zama, biyu ta zama farilla. Ta farkon ce farilla, ta biyun ta zama nafila. Hadisin Jabir ne zai tabbatar mana da wannan magana. Aka ce fa an Jabir radiyallahu anhu annahu salla bi ta'ifatin min ashabihi annahu sallallahu alaihi wa sallam. Jabir ya ce lalle ya tabbata annabi sallallahu alaihi wa sallam Salla bi ta'ifatin min ashabihi raka'ataini, yayi sallah da wata rinduna daga cikin sahabbansa, yayi sallah raka'a biyu. Thumma salla, kuma suka yi sallama. Thumma salla bi akharina raka'ataini thumma sallama. Sannan ya zo ya yi raka'a biyu da wata rundunar, sannan ya yi sallama. Wa fi riwayatin, riwayat Ahmad kenan, wa Abu Dauda da kuma Imam Nasa'i, kala ya ce salla binan nabi sallallahu alaihi wa sallama salatal khawfi, ya ce annabi ya yi mana sallah irin sallar tsoro da ake yi. Fa salla bi ba'd ashabihi raka'ataini thumma sallama, yayi sallah da ya sai raka'a biyu da wasu daga cikin sahabbai, sai ya sallama. Thumma ta'akharu wijahal thumma ta'akharu wa ja'a al-akharuna fakanu fi maqamihim, fa salla bihim raka'ataini thumma sallama, fasara an-nabi sallallahu alaihi wasallam arba'atin arba raka'atin wa lil qaumi raka'atani raka'atani. Yace sannan sai wata rundunar ta zo ta waɗannan bayan sun ɗan jinkirta, wata rundunar ita ma ta zo ta bi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurin da yake yana nan, suka zo su ma suka yi sallah raka'a biyu da shi, sannan Annabi ya sallama. Sai ya zamto shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'o'i guda huɗu, kowace runduna ita kuma ta yi biyu biyu biyu, raka'a biyu biyu kenan. To wannan ma ana yin irin wannan sallar tsoro din. Limamin zai yi huɗu ne, su kuma mamu ɗin su yi biyu biyu biyu. Ma'ana idan an zo ka kaddara su ɗin ma kamar mutum shidan ne, ya zo ya yi biyu da waɗannan, ya yi sallama, za su tashi su koma su karɓi waɗancan, su karɓi duti a gun waɗancan, su kuma waɗancan su zo su ma a tayar a yi sallar da su raka'a biyu. In an yi sallama kuma duk sai a koma a fuskanci abokan gaba. Wannan ai ta fi sauƙi ko? Wannan ta fi sauƙi. To wannan ita ce kala ta biyu. Sai kala ta uku. Malam ya ce alkaifiyatu thalitha, kala ta uku yadda ake yin sallar tsoro. Malam ya ce an yakuna al'adu fi jihatil qibla fa yusalli al-imam bi ta'ifataini jami'an. Yace an yakuna al'aduwa, ya zamto su waɗannan maƙiyan da ake yaƙin da su suna wajen alƙiblar ku ne, inda kuke kallo a sallar a ce su ma duk nan suke. Fa yusalli al-imamu bi ta'ifataini jami'an, to liman zai yi sallah da rundunar yaƙin gaba ɗayanta guda biyun, ma'ashtirakihim fi hurasatin wa mutabatihim lahu fi jami'i arkani salati ila sujudi, fatasjudu ma'ahu ta'ifatun wa tanzuru al-ukra hatta tafrigu ta'ifatu al-ula thumma sajada. To malam ya ce liman zai yi sallah da dukkanin wato wannan rundunar gaba ɗaya tare da masu gadin su duk cikin su, ma'ana kwamandoji kenan. Su ma kwamandojin za su bibiye su, duk wani rukuni na sallah za su cika shi. To amma idan an zo a sujjada, fatasjudu da'ifata ma'ahu da'ifatun, in an zo a cikin rundunar nan guda biyu, to in an zo sujjada, to runduna ta farko ita za ta yi sujjadar, ita kuma wal ukhra wa tantazuru al ukhra, ita kuma ba za ta yi sujjada ba. Runduna ta biyu kenan za ta zauna, ba za ta yi sujjada ba hatta tafrugu ta'ifatul ula, har sai wannan runduna ta farko ta gama ta sujjada sun dago, sannan kuma za a jira runduna ta biyu ta ma ta yi sujjada ta guda biyu. Wa idza faragu min ar-rak'atil ula, idan sun kammala raka'ar farko, to taqaddama ta'ifatun muta'akkira makana ta'ifatul mutaqaddima, sai wannan rundunar ta biyu za ta dawo gunda runduna ta farko take, ta kuma runduna ta farko ta dawo baya inda runduna ta biyu take da. Wa ta'akhkhara al-mutaqaddima, sannan su ma an zo a raka'a ta biyun, Runduna wacce ba ta yi sujjada ba sai da waɗannan suka yi, to su kuma yanzu su za su fara yin ta sujjadar. Sannan su ma rundunar farko in suka jira aka yi sujjadar, in aka ɗago su ma sai su yi sujjadar su, sannan kuma sai a kammala sallar, sai a yi sallama kenan. To shine shi ma hadisin Jabir ne bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce shahidtu, ya ce na shaida, na halarta, ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salatal khawfi, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam na halarci sallah ta tsoro. Yace fasaffana saffaini, to ce sai muka yi sahu sahu biyu da sauran haske, sai muka yi sahu biyu ɗan mai ƙumu fitilan nan. Yawwa. Yawwa, za ta ɗan haska ko? Ta ɗan ƙara haske? Ya ce sai muka yi sahu sahu biyu a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fasaffana saffaini khalfahu, sai muka yi sahu biyu a bayansa, wal adu bainana wa bainal qibla. Ya ce amma ga maƙiya a tsakankaninmu, amma kuma suna alƙiblar mu, muna fuskantar su kenan, muna gano su. Ya ce fa kabbara Annabi sallallahu alaihi wasallam fa kabbarna jami'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara, mu ma muka kabbara gaba ɗaya. Summa raka'a wa raka'ana jami'an, yayi ruku'u, muka yi ruku'u tare da shi. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i wa rafa'ana jami'an, ya dago kansa daga ruku'u ma muka dago gaba ɗaya. Thumma hadara bisujudi, to lokacin da ya tafi zai yi sujjada, wasaffu alladhi yalihi, to he sahun da suke biye da shi suka yi sujjada tare. Wa qama safful akhar fi nahari adu, su kuma sahu na baya suna fuskantar abokan gaba. Falamma qada nabi sujuda, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala sujudan nan, wasaffa alladhi yalihi, da sahun da suke biye da shi, in hadara safful mu'akhkhar, sai su ma sahun da suke baya suka halarto. Wa ta'akhkhara safful muqaddam, su kuma waɗancan su ma suka dawo baya. Thumma raka'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruku'u. Thumma hadara bis sujudi, ya tafi sujjada. Wa safful ladhi yalihi, wannan sahun na baya wanda yanzu suka zo suke bin Annabi, to su ma kana mu'akkiran fil ula, fil rak'atil ula, waɗanda suka zamto da a raka'a ta farko su ne a baya, yanzu suka zo gaba, to su ma sai suka yi sujjada tare da shi. Wa qama safful mutaakhkhar, su kuma sahun da yake shine na bayan, fi nahar adu, suka ci gaba da fuskantar abokan gaba. Falamma qada Annabi sallallahu alaihi wasallam bi safil ladhi yalihi saffal mutaakhkhar bi sujudi fasajadu, thumma sallama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa sallamna jami'an. Yace lokacin da su ma suka kammala ta sujadar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallama, kuma muka yi sallama gaba ɗaya. Ita ma an fahimce ta ai ko? To ta yaya aka fahimce ta? Sallah ce ake yin ta sahu biyu. A raka'ar farko, to su sahu na baya ba za a yi sujjada da su ba, sai dai idan sahun gaba sun kammala sujjadar su sun ɗago. Ma'ana su waɗannan da ba su yi sujjadar ba, me suke yi? Suna tsarewa abokan gaba, yawa, suna tare su kar a zo kar a harbo kifiya. Ana harba wasu ma za su harba. Su kuma abokan gaba suna gano su, daga sun ga duk sun dinkufa kansu zuwa za su yi su rufar musu. Amma idan dai sun tabbatar da cewa ga waɗansu suna sa mana ido, ba su yi gaggawa zuwa ba. To haka aka yi, su waɗannan sun yi sujjada, su kuma sun ɗana. Lokacin da suka yi sujjadar su guda biyu suka ɗago, an yi raka ɗaya an tashi, to he a can he a yi abun nan, a yi canjin guri kuma.
Su sahun gaba da aka yi sujjada tare da su za su dawo su ne sahun baya, sahun baya kuma su koma su ne sahun gaba. Bayan waɗannan, bayan sun ɗago ɗin, sai wannan sun yi sujjada tasu su ma wacce ba su yi ba ɗin, sannan za a yi wannan canjin gurin. Idan aka canza gu, to in an zo a raka'a ta biyu, kaga kenan sahun gaba yanzu ya dawo baya ko? To yanzu na bayan da suka koma gaban, su yanzu da su annabi zai sujjada, su ma waɗancan alama kura aniyarta, su ma sai sun tsare musu, su ma su tare musu. Idan suka yi sujjadar suka ɗago, sannan su ma su yi ta sujjadar, sannan kuma sai a zauna, kowa ya ɗago, dama yana lura da abokan gaba, sannan sai ya sallama gaba ɗaya. To wannan ita ce kala ta uku a cikin sallar tsoro. To a cikin bakwai ne malam ya zaɓo guda uku ya bayani a kansu. Waɗannan guda ukun gaba ɗaya sun ƙunshi duk wani abu da yake cikin sauran guda huɗun, shi yasa ya taƙaita a nan gun. Saboda haka wannan shine ƙarshen yadda ake yin sallar tsoro, amma a sallolin asuba, azahar da kuma la'asar, har ma da isha. To ita kuma magariba ya ake yin ta sallar tsoron? To wannan kuma sai sati mai zuwa in Allah ya yarda. Eh, in Allah ya kai mu a sati mai zuwa za mu ji ita kuma sallar magariba ya ake ta sallar tsoron. Sannan kuma da lokacin da tsoron ya kai matsanancin tsoro, ya ma haure yadda ake tsammani, kowa ya firgice. Don Allah ya kai mu su ma waɗannan guda biyun a sati mai zuwa, kuma sai mu ji yadda annabi ya yi da sahabbai, saboda ko wata ran a wannan yanayi na Najeriya da muke ciki za mu tsinci kanmu, Allah ya kiyaye ma. Eh, za ka tsinci kanka a cikin wannan, to ka ji yadda ake yi. Ba ma sai da iya abokan gaba 'yan yaƙi ba. Ko wani aikin gayya ake kamar jinga, mu ai ba mu da barazana da tafi ambaliya ai. To ambaliya mu ita ce abokiyar yaƙin mu. In dai ruwa ya taso mu gadan gadan a gaba, to fa ba duk zama za a haƙura da sallah ba. Sai a samu wasu wata tawagar ta je tana yi, wata kuma ta zo ta yi sallar ta. To Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa daidai muna addu'a Allah ya ba mu ladan sa baki ɗaya. Wannan muka kuskure kuma Allah ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.